Sheikh Baffa Hotoro ya ƙalubalanci 'yan ƙalaƙato tawagar Maitatsine kan hanyar da suka ɗauko ta haɗa hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su ci karo bisa zalunci da son zuciya, daga bisani sai su ƙaryata su baki ɗaya ta hanyar hukunta su da gurgun tunaninsu. Inda ba don halaka ba ne, mu ma muna iya gwara kan ayoyin Alƙur'ani ci karo da juna sannan mu ƙaryata, a cewar Sheikh Baffa Hotoro a wata huɗuba da ya gabatar a yau Juma'a.
Dini amma ba'd. Yan wa musulmi, muna ji a bakin malamai suna cewa sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ita ce take fassara Alƙur'ani. Idan kuka ji malaman musulunci suna cewa sunna ita take fassara Alƙur'ani, ba sa nufin cewa sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba ta da ƙarfin da za ta tsaya a kan ƙafafunta, ba haka suke nufi ba. Za a iya samun hukunci na addinin musulunci wanda ijma'in malamai ya tabbata a kansa, ijma'in musulmi ya tabbata akan wannan hukuncin, amma babu shi a ƙur'ani, yana cikin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ina misali? Allah subhanahu wa ta'ala ya haramta mana auren mata 14 ne a cikin Alƙur'ani. Allah ta'ala ya ce: "Hurrimat alaikum ummahatukum wa banatukum wa akhawatukum wa ammatukum wa khalatukum wa banatul akhi wa banatul ukhti wa ummahatukum allati arda'nakum wa akhawatukum min ar-rida'a wa ummahatu nisa'ikum wa raba'ibukum allati fi hujurikum min nisa'ikum allati dakhaltum bihin, fa in lam takunu dakhaltum bihinna fala junaha alaykum, wa halailu abna'ikum alladhina min aslabikum, wa an tajma'u bayna al-ukhtayn illa ma qad salafa, inna Allaha kana ghafuran rahima, wal muhsanatu minan nisa'i illa ma malakat aymanukum, kitaballahi alaykum." Mata 14 Allah ya lasafta, ya ce waɗannan guda 14 haramun ne gare ka, amma wa uhilla lakum ma wara'a zalikum. Amma duk matar da bata shiga cikin 14n nan ba, Allah ya ce ya halatta ka aure ta. Amma da ke sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tana da ƙarfi wajen tabbatar da hukuncin shari'a irin ƙarfin ayoyin Alƙur'ani, sai sunna ta zo ta ƙara mace ta 15, shine aljam'u bainal mar'ati wa khalatiha wal jam'u bainal mar'ati wa ammatiha. Mutum ya auri mace sai ya auro ƙanwar uwarta, ya haɗa su kishi, haramun ne, kuma babu a ƙur'ani, kuma ijma'in musulmi ne, bai zo ba sai a sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda ƙur'ani ya gama komai da ya nuna mana manzon Allah. Ƙur'ani ya karantar da mu komai da ya ce ga Annabi Muhammadu nan, ku bi shi. Ƙur'ani ya gama komai da Allah ya ce: "Ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allah wa rasulahu wa la tawallaw anhu wa antum tasma'un." Allah ya ce ku bi shi sau da kafa, ku riƙe gam abin da ya fito daga bakinsa. Ƙur'ani ya gama bayanin komai da ya ce: "Qul ati'u Allah wa ati'ur rasul, fa in tawallaw fa inna ma alaihi ma hummila wa alaikum ma hummiltum, wa in tuti'uhu tahtadu." Ƙur'ani ya gama komai da ya ce abu manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ƙur'ani ya gama komai da ya ce bin manzan Allah shiriya ne. To Ƙur'ani ya isar da komai. Idan ka ce akwai komai a Ƙur'ani, ba kai ƙarya ba, saboda ba wanda ya nuna manzan Allah sai Ƙur'ani. Amma waɗannan maganganun muna faɗin su ne a matsayin fage na tattaunawa da waɗannan zindiƙai da suka dage a waɗannan kwanaki ko wannan lokaci ko wannan zamani, suka dage sai sun yaƙi sunnar Manzan Allah, suka dage sai sun yaƙi addinin musulunci ta hanyar rusa sunnar Manzan Allah a wajen jahilai 'yan uwansu. Ina fata muna fahimta. To shi yasa muke jefo irin wannan. In aka wannan maganar, ba Ƙur'ani muke ƙalubalanta ba. Ai mu mun san Ƙur'ani ya gama komai da ya ce mana ga Annabi Muhammadu. Ƙur'ani ya gama komai da ya ce wa in tuti'uhu tahtadu. In.
Kuka bi shi kun shirya. Waye shi ɗin nan? Wa ake magana? Manzon Allah. Qur'ani ya gama komai da ya ce mu bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Maganar da muke yi shine, idan a yanda suke rayawa cewa za a tsaya a iyakacin abin da suka gani ɓaro-ɓaro a cikin Alƙur'ani na halal da haram, idan akan iya wannan za a tsaya, to a ina ne Allah ta'ala ya ce ba a haɗa mace da ƙanwar mahaifiyarta kishi? Wato in ka auri mace ba za ka auro ƙanwar uwarta ka haɗa su kishi ba. A ina ne Allah ya haramta? Bisa ga ƙa'idar su ta kafircewa sunna, babu a Ƙur'ani. Amma mu bisa ga imaninmu cewa sunnar tana cikin Ƙur'ani, akwai a Ƙur'ani: wa in tuti'uhu tahtadu. Ku gane jama'a, mu akwai a Ƙur'ani, amma a nasu tsarin babu a Ƙur'ani. To su gaya mana, ya kamata duk ɗan tatsi ne mu ga ya auro ƙanwar uwar matarsa ya haɗa su kishi. In ya auro mace sai ya koma ya ce kuma aura masa ƙanwar ubanta ya haɗa su kishi. To a nan ne za mu gane cikakken tsagera ne, lallai da gaske yake yi, ya ƙaryata sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Amma in dai baka iya auro ƙanwar uwar matarka ka haɗa su kishi ba, to har yanzu ba a fara tatsine ba. Har yanzu duk duniya ba inda ake tatsine ba, a yi tatsinan ba, har yanzu ba ku yi da gaske ba. In ka kasa amsa wannan, to ba kai tatsina ba. Idan ba za ka iya ba, ko kuma surukanka ba sa kan aƙidarka, in ka je za su ce maka mu a addinin Musulunci ba za mu baka ‘yarmu kuma mu haɗa maka da ƙanwar uwarta ba. In suka hana ka, to fito ka faɗa cewa ga fatawa a matsayinka na ɗan tatsine mai ƙaryata Bukhari da Muslim, mai ƙaryata sunna. Fito ka ce wa duniya kana ba da fatawa a auri mace a haɗa da ƙanwar uwarta. Tambaya ɗaya shikenan, shikenan kawai, ni ka amsa min wannan ka gama. ‘Yan uwa musulmi, akwai tambayoyi da aka jefawa ‘yan tatsi ne. Ba don komai ake ta waɗannan tambayoyi ba, wai kusanto da fahimta ne, saboda ana so wannan ƙadiyyar da ake tattauna ta ta zama ba ta iya ɗaliban ilimi ba. Ana son kowane musulmi mai sa goshinsa gabas ya yi sujjada ga Allah, ana so ya fahimta. Shi yasa ake ta jefo waɗannan tambayoyi daban-daban. Daga ciki, ko kuma kafin nan, kwanakin baya na yi wata magana, sai suka ɗauke ta suka lankwasa ta, suka muzanta ta, suka ce wai na ce Ƙur'ani yana karantar da ta'addanci. Ni kuma abin da nake cewa, na ce da ba dan ana fahimtar Ƙur'ani bisa ga karantarwar sunna ta manzan Allah ba, kowa za a bashi ayoyin Ƙur'ani ya fassara su yanda ya ga dama, to da an yi amfani da ayoyin Ƙur'ani wajen ta'addanci. Wannan magana tana da aibi? Ba ta da aibi. Da za a ba wa kowa Ƙur'ani zalla, kamar yadda suke cewa Ƙur'ani zalla, kowa a danka masa a ce je ka fahimta yadda ka ga dama, ba Annabi Muhammadu ne zai mana jagorancin fahimtar Ƙur'ani ba, ba sunna ce za ta nuna mana ya za mu fahimci Ƙur'ani ba, kowa ya ɗauki Ƙur'ani ya je fahimta yadda yake so. Da haka lamarin yake, na ce to da an haifar da ta'addanci gagarumi. Kiristoci da yake ce musu shi wakili ne na zaman lafiya, yake kiran kansa, ya ce wai shi peace ambassador ne, wakili ne na zaman lafiya. Sai na ce to ai ku Kiristoci ba ku san wane ne ya tabbatar da zaman lafiya ba. Ai fahimtar Alƙur'ani ƙarƙashin sunnar Manzon Allah shi ya tabbatar da zaman lafiya a duk inda musulmi suke zaune da wanda ba musulmi ba. Abin da ya koya musu su yi zaman lafiya da wanda ba musulmi ba, ba za su yi ta'addanci a kansa ba, sunnar Manzon Allah ce ta yi jagoranci wajen fahimtar Alƙur'ani. Shi yasa ake zaune lafiya da musulmi da wanda ba musulmi ba a wuraren da musulmi ne suka fi yawa. Amma da Ƙur'ani zalla ne, Allah cewa yayi ya ayyuhal ladzina amanu qatilul ladzina yalunakum minal kufari. In Ƙur'ani zalla za a yi wa wannan ayar, idan fassarar Ƙala Ƙato za a yi mata, to kawai Allah ya ce idan wurin zama Idan ƙasa ta haɗa ku ɗaya, ƙasa ɗaya ta haɗa ku zama da wanda ba musulmi ba, Allah ya ce to ku cire makami ku gama da su kawai. To kaji Qur'ani zalla, qatilul ladhina yalunakum. Idan zaman tare ya haɗa ku da Kiristoci, Allah ya ce ku kashe su, ku yaƙe su. Allah ya ce qatilul ladhina la yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir wala yuharrimuna ma harrama Allah wa rasuluhu wala yadinuna dinal haqqi min alladhina utul kitab hatta yu'tul jizyata an yadi wa hum sabirun. Allah ya ce duk wanda kuka tarbe imani da Allah ba da ranar lahira, baya addini na gaskiya, addinin musulunci, baya haramta abin da Allah ya haramta, ya halatta abin da Allah da manzansa suka halatta, ku kashe shi sai ya wulaƙanta, ya ba da jizya, sai ya biya kuɗi. Wannan shine Qur'ani zalla, za a yi Qur'ani zalla. Amma ya aka yi ake zaune lafiya? A ina muka samo wato ƙa'idojin zaman lafiya da waɗanda ba musulmi ba idan muna zaune da su? A ina muka samo hukumul kafiril musta'man, kafiri idan ya zo ya nemi aminci, da kaza da kaza da kaza? A ina muka samo? A Ƙur'ani da sunna. Ina ba da muna fahimta. Amma da za a baka wasu ayoyin cikin Ƙur'ani kai musu Ƙur'ani zalla, to da ka umarci mutane da ta'addanci, da ba a zauna lafiya ba. Maganar nan akwai aibi a cikinta? Akwai ƙura cikin wannan maganar? Ai ba Ƙur'ani nake ƙalubalanta ba. Na ce da za a ba shi Ƙur'anin ya fassara yanda ya ga dama, to da ta'addanci za a yi. Ba cewa ne Ƙur'ani ya karantar da ta'addanci ba, amma ku tsaya ku ji. Daga cikin tambayoyin da aka jefawa waɗannan mutane, saboda abin da suke yi a social media, ko wani zindiki cikinsu wanda ya fi su dogon harshe, ƙawilun lisan, wanda ya fi su dogon harshe wajen sukan sunnar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma ka cokam a kansa suka dogara, shine da'awar tasu ta tatsine, in ya faɗi ta faɗi. Abin da yake yi shine sai ya leƙa cikin Sahihul Bukhari, sai ya nemo wani hadisi a wani babi, a wani gurbi, sai ya sake leƙawa wani wajen, sai ya ce to kun ga wannan hadisin ya ci karo da ayar Alƙur'ani, ko kuma wannan hadisin da wannan hadisin sun ci karo. Haka yake ko ba haka yake ba? Haka yake wa hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai ya ɗauko hadisi sai ya ce to kun gani, wannan Qur'anin ya ƙaryata ayar Alƙur'ani, mu je Alaramma. Sai Alaramma ya ƙara jawo wata ayar, ya ce wannan ma ya ƙaryata ayar Alƙur'ani, ƙaro wata Alaramma. Ya ɗauko Alaramma daga ƙauye, bawan Allah, ya ɗauko shi yana ta ce masa ya jawo ayar, sai ya ce to ta ci karo da hadisi. Ya gama ya tattara rigarsa ya ce to sai ran Alhamis. Ina fata muna fahimta. To kaga wannan abu ne mai haɗarin gaske. Wannan salon da za a yi wa ayoyin Alƙur'ani wannan salon, to da an fito maka da ayoyin da zahirinsu cin karo ne, da ayoyin Ƙur'ani masu ma an kira su sun ci karo da juna. Da za a yi wa ayoyin Alƙur'ani irin wannan zaluncin da kake wa hadisan manzan Allah, da za a yi wa makamancinsa ga ayoyin Alƙur'ani, su ma da an yi musu irin abin da kai wa hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. To shi yasa tambayoyin da aka jefo ga ɗan tatsi ne bai gane ma'anar tambayoyin ba, amma ni barin fito masa da ma'anarsu. Yanzu misali, da Allah subhanahu wataala ya yi magana kan wato alkalala, gado na kalala. Wane ne kalala? Shine mutumin da ya mutu iyayensa sun riga shi mutuwa, ‘'ya'yansa ma duka sun riga shi mutuwa. Wato ya mutu ba iyaye ba ‘'ya'ya, sai dai ‘yan uwa ta gefe da gefe, sai dai ‘yan uwa wanda suke uwa ɗaya ko uba ɗaya, ko uwa ɗaya ba uba ɗaya ba, ko duka biyu. Amma iyayensa sun riga sun rasu, ‘'ya'yansa babu ko ɗaya, ba shi da ɗa ko ɗaya. To wannan shine kalala. Ayoyi biyu suka yi magana kan gado na kalala. Aya ta farko Allah ya ce wa in kana rajulun yurasu kalalatan aw imra'atun wa lahu akhun aw ukhtun falikulli wahidin minhum as-sudus. Allah ya ce fa in kanu akthara min zalika fahum shuraka'u fi thuluth min ba'di wasiyati yusi biha Aw dayn aba'ukum wa abna'ukum. Min ba'di wasiyati yusa biha aw daynin ghayra mudar wasiyatan min Allah wallahu alimun hakim. Kaji a wannan ayar an ce wa in kana rajulun yurasu kalalatan, idan mutum ne ya mutu za a gaje shi, amma bai da iyaye bai da 'ya'ya, aw imra'atun ko mace, walahu akhun aw ukhtun, yana da ɗan uwa mace ko namiji. Sai Allah ya ce fali kulli wahidin minhum as-sudus, kowanne ɗaya daga cikinsu yana da 1 over 6, kowanne za a bashi sudus, 1/6 na abin da ya bari za a ba wa ‘yan uwansa kenan nan da nan. Kaga abin da wannan ayar ta faɗa, wa in kanu aksara min zalika, idan sun fi haka yawa, fahum shuraka'u fi thuluth, to a cire 1 over 3 na dukiyarsa sai a raba wa ‘yan uwan nasa, a haɗa a raba musu, kowa ya samu, da mazansu da matansu za su samu daidai da daidai, shuraka'u. Amma a can ƙarshen suratul nisa'i, wa yastaftunaka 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 qulillahu yuftikum fil kalala. Sai Allah ya ce in imru'un halaka laysa lahu waladun, idan mutum ya mutu bai da ɗa, in imru'un halaka laysa lahu waladun wa lahu ukhtun falaha nisfu ma tarak. In ya mutu ya bar ƴar uwa mace, falaha nisfu ma tarak, ta ɗebi rabin dukiyarsa, tana da 1 over 2, tana da 1/2 na dukiyarsa a bata. Falaha nisfu ma tarak. Na'am, falaha nisfu ma tarak.
هو يرثها.
Wa huwa yarithuha in lam yakul laha walad. Ita kuma idan ta mutu kalalatan, shi wannan dan uwan nata yarithuha, zai gaje dukiyarta duka. Wa huwa yarithuha in lam yakul laha walad. Sai Allah ya ce fa in kana tasnatayn falahuma thuluthani mimma tarak. Sai Allah ya ce wa in kanu aksara min zalika wa in kanu ikhwatan rijalan wa nisaan falidhakari mithlu hazzil unsayayn. Nan sai Allah ya ce fa in kanu ikhwatan rijalan wa nisaan falidhakari mithlu hazzil unsayayn. Can kuma a farkon surar Allah ya ce fahum shuraka'u fi sulus. Kuma duka ana magana ne kan kalala. Wato nan hukuncin da Allah ya faɗa daban, a ƙarshen surar kuma hukuncin da Allah ya faɗa daban. To idan da ba za a koma wajen malaman tafsiri ba, kaga da daga nan za mu tsaya sai mu ce to fa Qur'ani ma ashe sashinsa yana cin karo da sashi. Mun gane jama'a? To shi ɗan tatsi ne ya ɗauka wai an tambaye shi ne ya zo ya warware, ya ce to a'a, ai ita ƙarshen suratul nisa'i yastaftunaka ita ga ma'anarta, can kuma da aka ce fahum shuraka'u fi thuluth shi ma ga ma'anarsa. Wai ya ɗauka an tambaye shi ne ya warware saboda sakarci. A'a, tambayar da ake maka, irin adalcin da kai wa ayoyin Alƙur'ani ɗin nan, ka je ka nemo mai malamai suka ce har ka warware wa jama'a, me yasa baka wa hadisan manzon Allah irin wannan adalcin? Wai saboda sakarci sai ya ce wai a zoran Alhamis zai zauna duk zai amsa. Ai ba wai cewa akai ba amsar ba, wani saƙo ake baka a kaikaice, wani saƙo ne ta bayan gida masu hankali suke fahimta, amma kai a matsayinka na sakarai sha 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 mai yaƙar addinin musulunci ba dole ne ka fahimci abin da ake nufi ba. Ba ana nufin kawo amsoshin ba, ai kowa ya san amsoshin. Me ma'anar littattafan tafsiri da ake ta bugawa ana siyarwa sama da shekara 1000 ana fassara Qur'ani? Ai saboda irin wannan ne. Wani sai ya ɗau aya ɗau aya ce ai sun ci karo da juna. Allah ya ce Allahu ya tawaffal anfusa hina mautiha, kuma Allah ya ce qul yatawaffakum malakul mauti alladhi wukila bikum. Allah ya ce hatta idza jaa ahaduhumul mautu tawaffathu rusuluna. Allah ya ce allazina tatawaffahumul mala'ikatu. To wanne ne a ciki? Allah ya ce Allah shi ke karɓar rayuka. Wani wajen Allah ya ce akwai wani malakul mauti, wani mala'ika ne mai zaman kansa, shi yake karɓar rayuka. Wani wajen Allah ya ce mala'iku ne suke karɓar rayuka. To nan an samu cin karo ne cikin ayoyin Qur'ani? Shi ɗan tatsi ne sai ya ɗauka wai an tambaye shi ne je ka warware mana. Sai ya gogo riga, sai ya je goge babbar riga ya zo ya zauna.
Sai zo ya zauna wai zai amsa tambayoyin. Ina fata muna fahimta, wai zai warware. A da aka ce Allahu ya tawaffal anfusa, ai kaza ake nufi. Da aka ce qul yatawaffakum malakul mauti, ai kaza ake nufi. Kun ga ba cin karo. Abinda ake nufi shine wannan gatan da ayoyin Qur'ani suke da shi, me ya hana hadisan manzon Allah su ma su samu irin wannan gatan ta hanyar komawa zuwa ga ya malamai suka haɗa bakin hadisan, ba kawai ka sa data ka ce wa duniya sun ci karo ba. Wato irin zalunci da kake yi ga hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, idan aka ga dama za a iya yin irin wannan zaluncin ga ayoyin Alkur'ani. In dai kawai ka ɗauki aya da aya ne, in kana da data ka ce to sun ci karo, waye ba zai iya ba? Sai dai tsoron Allah, sai dai tsoron Allah, sai a ce a koma a duba mai malamai suka ce.